Jama'a, da ɗumi-ɗuminta, yau fa mutumin da ƙyar ya sha. Yau fa mutumin da ƙyar ya sha, Donald Trump, yau ƙiris an ɗirke mai kai. An yi wani babban taro a ƙasar Amurka. An yi taro na 'yan jaridu na wanda suka shafi 'yan jarida, amma na gwamnatin ƙasar Amurka, ba na irin normal 'yan jarida ba, wanda ya zama na su suke goya wa gwamnatin ƙarfi, su goyon bayanta da sauransu. To, an yi taro yau a White House inda aka ji ƙaran bindiga. Mutumin ya fita da ƙyar da shi da vice ɗinsa. Ina gaya muku, jan ce ka ga mutane suna rarrafe a ƙasa. Kai jama'a, mutanen na akwai su akwai tsoron mutuwa. So yau dai Donald Trump ya sha da ƙyar, inda aka fito kuma masana sun fito sun yi sharhi akan wannan harin da aka kai masa. Masana sun fito sun yi sharhi kafin ya yi magana ma. Bayan ya yi magana ma, still an yi wani sharhi a kai. Maganan da ya fito ya yi, an tambaye shi, to yana tsammanin wannan harin daga ƙasar Iran ne? Sai ya ce a'a, wannan harin daga cikin gida ne, ba ƙasar Iran ce ta kawo mishi hari ba. So dama ya san ko ya ce Iran ne, duniya ba za ta yadda ba. Iran ba sa wannan abun. Ko ya faɗa ba za a yadda ba, ba a san ƙasar Iran da wannan abun ba. Su komai nasu open letter suke yin shi, duniya ta yadda da wannan. Sai 'yan jaridu kuma da manya-manyan mutane da suka yi sharhi akan abin da ya faru, na cewa Donald Trump shi ya shirya wa kansa wannan harin. Kuma ni na yadda. Dalili shine Donald Trump ya rasa magoya baya sosai, kuma nan da 'yan watanni kaɗan za a yi zaɓe. Zaɓen nan da za a yi yana ba manya wanda jam'iyyar adawa baya goyon baya, zai iya ba ta ƙarfin da za ta iya kifar da gwamnatin Donald Trump. To wannan abin yana ƙoƙarin ya yi ne domin ya samu magoya baya, ya samu masoya, tunda ya rasa masoya, ya rasa magoya baya. Kafin a zaɓe shi, alƙawurkan da ya yi duba ko ɗaya da ya cika. Ya ce ba zai shiga yaƙi ba, ya shiga. Ya ce abubuwa za su yi sauƙi. Tun da shekara 100 zuwa wannan lokacin, Amurka ba ta taɓa shiga bala'in da ta shiga ba tun shekara 100 da suka wuce baya. Tun shekara 100 da suka wuce baya, tun lokacin ya sunansa wannan na Saudiya da ya kulle duk wani abu da ya shafi man fetur, lokacin da man fetur ya tashi, ya yi tashi da bai taɓa yin sa ba a lokacin, ƙasar Amurka ta shiga wani matuƙar ta shiga bala'i. To tun lokacin nan ba a taɓa samun wannan bala'in kusan shekara 100 fa Amurka bata ƙara shiga bala'in da ya kai wannan ba. So duk abubuwan da ya faɗa ba wanda ya yi. Yana da tabbacin za a kifar da gwamnatinsa, shi yasa yake ƙoƙarin shirya abin da zai kawo a ji tausayinsa. Kuma gaskiya ba abin da za ka yi Trump yanzu 'yan Amurka su saurare ka. Ɗayan biyu, ko a harbe ka da bindiga ko kuma a sauke ka.
Assalamu alaikum. Wato a daren jiya ne wani ɗan bindiga ya samu ya kutso inda ake wani taro na manema labarai wanda ake cewa correspondent dinner night a Washington, a wani hotel mai suna wato Washington Hilton Hotel. A hotel ne, wani private hotel ne wato a nan cikin Washington, a inda akan yi irin wannan taro din da dadewa, inda shugabannin ƙasar Amurka suke wato abin da suke cewa correspondent dinner night, ake wato suke ganawa da 'yan jaridu, ake tambayoyi, ana cin abinci, ana tambayoyi da wato manya. To a daren jiya wani ya samu ya kutso inda ake wannan taro, a inda ya samu ya fice shinge na farko. To kafin yana ficewa shinge na farko, a inda wato shingen security kenan daga ƙasa, su a wato shugaban ƙasa yana wurin, mataimakin shugaban ƙasa yana wurin, manya su ministoci duk suna wurin. To yana ficewa ta shinge ta farko, aka samu dai aka yi rub da shi, a inda security suka kama shi kafin ya wuce shiga shinge na biyu har ya hau ya je inda shi shugaban ƙasar Amurka yake. To amma sai da ya buɗe wuta. Buɗe wutan da yi ya sa wato daga can sama inda su shugaban ƙasa suke da wato 'yan jaridu, a wato a wurin aka samu rudani, inda security suka zo suka wuf suka fice da shugaban ƙasa da matarsa, sannan kuma suka fice da mataimakin shugaban ƙasa, aka je aka ɓoye su a wani wuri, a inda shi kuma dama na ga muku yana ficewa ta shinge ta farko inda aka mai rubdugu aka kama shi.
Amma ya buɗe wuta, ya harbi, amma ba wanda aka kashe, amma an harbi SS guda ɗaya, wato SS guda ɗaya, security guda ɗaya. To Allah ya kiyaye, yana da wato vest, wannan riga wanda yake kare bullet, amma ya raunata shi, an kashe asibiti. Sannan aka kama shi. Wannan mutumin daga baya dai aka fahimci wato malamin makaranta ne mai suna Cole Thomas ko kuma Thomas Cole. Malamin makaranta ne mai hazaƙa, wato ya ma ci lamban yabo na wato malamin makaranta da duk ya fi wani malami wato ƙwazo na monthly da ake yi. Ɗan California ne, wato kuma wato engineer ne kuma computer scientist ne. Wato shi wannan malamin makaranta dai shine ya taho da ƙaramin bindiga da babban bindiga, inda wato a rahotanni da muke samu ya samu ya sayi tikitin zama a wannan hotel ɗin kafin wannan abu ya faru, a inda wannan ya bashi dama har ya shigo wannan wato haraba wajen da ya ga security ya yawa, ya nemi ya wato ya by force, ya amfani da force ya wuce, a inda suka bi shi, suka durfafe shi, suka kama shi. To a har yanzu dai ba a san me dalilinsa ba, amma shi shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi jawabi inda yake cewa wato duk da dai ana cikin tsaka da wato abubuwa suke faruwa tsakanin Amerika da Iran, amma ba zai kawo ko kuma bincikensu ba alaka da ƙasar Iran. Wannan harin da aka kama shi bai da alaka da ƙasar Iran, wanda yake suna nan ana dai ta bincike, wanda yake maybe yana da alaka da siyasa. Kusan ita siyasar Amurka ita ma akwai wato irin wannan abubuwa na ta'addanci da kuma ta'adi da sauransu, a inda wato akan samu irin wannan. Kar ku manta, ba karo na farko kenan da ake kai ma shi Donald Trump hari ba. Kar ku manta 2024 an kai mai hari, a inda har aka same shi a kunni, inda wato wani mai hari shi ma wannan wani mai suna wato Thomas Crook. Shi wannan Thomas Cole wanda ya kai mai a jiya dare, wanda ya kai kuma a 2024 wato Thomas Crook, a inda ake so a alakanta shi da wannan, amma ana ta bincike, amma ya ce wannan babu bai da alaka da yakinsa da Iran da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan a daren jiya. Wato kar ku manta, wato wannan wuri, wato Washington Hilton, ba ya wato kamar tarihi ne maimaita kansa. Wato 1981 Ronald Reagan an taɓa harbinsa a wurin shi ma. Wato wuri ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi, private hotel ne inda suke kamawa, inda ake wani taro na dinner correspondent, a inda shugaban ƙasa yakan zo ya da gana da wato 'yan jaridu da sauransu. A 1981, 1981, Ronald Reagan shi ma ya yi irin wannan ganawa da manema labarai, a inda shi kuma a lokacin akwai wani John Hickle, shi kuma shine ya taho wanda yake ya auno shi wato Ronald Reagan, wanda shi har ya samu Ronald Reagan, ya same shi ta hammata, inda bullet ɗin ya shiga ya karya mai wani wato kashi na haƙarƙarinsa, wanda har ya so ya taɓa mai heart ɗinsa, wanda aka yi rushing ɗinsa zuwa wato General Hospital na George Washington a nan Washington, a inda nan da nan aka mai operation, aka farfado da shi. Aka kama wannan John Hickle ɗin wanda aka rufe shi a prison. Daga baya aka yi ta bugawa dai, da yake kusa irin system ɗinsu, aka nemi a tabbatar cewa yana da taɓin hankali da sauransu dai haka. Amma a bisa ga dukkan alamu ana alakanta shi da wato yanayi na siyasa na Amurka da kuma wasu abubuwa na foreign policy da sauransu, wanda yake abubuwa da suke faruwa kenan. So wannan wuri ya yi ƙaurin suna. A dalilin haka ma aka samu sunan hotel ɗin Reagan Hotel, saboda ana aka harbi Reagan, aka harbe shi a haƙarƙarinsa har ya shiga wajen heart ɗinsa, amma bai taɓa heart ɗin ba a kai shi. To siyasar Amurka dama akwai siyasa irin wannan wanda is bloody, wato siyasa ce yanzu za a kashe mutum. Mun ga inda an kashe shugaban Amurka kusan guda biyar a yanayi na siyasa. Wato kowa ya san irin wato irin John F. Kennedy wanda aka harbo shi, wanda Lee Oswald wanda ya harbe shi a lokacin yana wato ya fito rangadi, aka tarwatsa mai kansa. So irin wannan abubuwa da suke faruwa kenan a irin siyasa ta Amurka, wanda yake dai ana can ana ta bincike, kuma shugabannin ƙasashe na duniya sun fito sun Allah wadai da wannan hari da aka kai na siyasa, wanda suna alakanta shi da wato hari ne na siyasa da sauransu, wanda shi ma Trump din yana wato ana mai ana hangen haka. Wato wannan shi malamin makaranta din, wato Cole Thomas ko kuma Thomas Cole, Thomas Cole Allen. Wato akwai bincike na kwakwam da aka yi a inda aka ga ya taɓa donating, ya taɓa tura lokacin da ake campaign tsakanin Kamala Harris da wato shi Donald Trump, ya taɓa tura wa Kamala Harris donation ɗinsa na wato tallafi da ya bayar na wajen gudunmawa don ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa na ƙasar Amurka da sauransu. Wato kun san irin wani abu ya taso, ana bincike ne na kwakwam da sauransu. To wannan abubuwa da suke faruwa, wannan abu da ya faru kenan jiya da daren jiya, wato a ƙasar Amurka, a nan Washington, a wani hotel da ake wannan taro ɗin, wanda yake tuni dai wato shi Trump ɗin ya ce a dawo a ci gaba, inda SS suka countering ɗinsa, suka ce a'a, don kun san wato su SS su ne suke riƙe da security na shugaban ƙasa da sauransu, za su iya countering ɗin shugaban ƙasa. Na tuna akwai lokacin da Abacha ya duro ko a Kano ne, inda wato Major Hamza ya nuna mai kawai a koma da sauransu. So a wannan irin abu ne da yake faruwa, wanda ke siyasar Amurka a nan za ka fahimci cewa siyasa ce wadda yake akwai gaba sosai, da kuma za a yi amfani da duk wata dama a kau da mutum, wanda ke mun ga inda har aka harbi Trump, wanda ake so a alakanta shi da Iran a wannan lokaci, wanda har a kunninsa ya fashe, ya yage, sai da aka yi mai surgery. In ba ku manta ba, kafin wannan ma akwai wani attack da aka taɓa mai a wani hotel ɗinsa a Florida, wanda ya taho aka kama wani mai bindiga sniper, wanda yana prison a yanzu haka. So wannan abu da ya faru kenan a daren jiya, wanda yake kuma ya ce za a ci gaba da tattauna da ƙasar Iran ɗin, kuma za su ci gaba da za su ci gaba, wannan abu ba zai abin nan ɗinsa ba, amma ya ce bai da alaƙa da ƙasar Iran wannan attack ɗin. To wannan abu da ya faru kenan a Amurka a daren jiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.